Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 32. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani guy ta hango zaune, Black Beauty, zai kai shekara 30, yana sanye ne da ƙananan kaya, riga sky blue, wando baki. An jera komai da komai akan tebur cike da kwalaben giya, ga 'yan mata a gefen shi. Tun shigowar Onye idanuwan shi ke kanta, ya zuba mata ma'aikatun idanuwan shi har sanda ta isa kujera ta zauna. Kasa jurewa gayan yayi, don haka ya watsar da 'yan matan da ke kwance a jikinsa, ya miƙe da kwalbar giya a hannun shi. Kai tsaye ya nufi inda take zaune tana kallon masu raye-raye da masu rungume-rungume. Ainihin sha'awarta ta ƙara tashi, ji take kamar ma ta ci babu abun da take da buƙata kamar ma wancan abun. Take yau rabonta da ta yi having sex da wani har ma ta manta, kawai ta je ta haƙura ta ɗaura ma kanta wani da masifa da damuwa akan AK, gashi kuma baya son ta, baya biya mata buƙata. Ai gayin nan na zuwa ya zauna kusa da ita, ya kai kwalbar giya bakinsa tare da cewa, "Baby, ya aka yi ne? Tunda kika shigo fa na kwaɗaita da ke." Ya faɗi hakan ne yana shafo ƙirjinta da take sabuwa sha'awa. A take sha'awar ta ya sake motsawa, ya kamo hannunta. "Ya zo mu je mu ɗan huta mana." Ya jawo hannunta ta bi bayansa, kai tsaye reception suka nufa, ya kama ɗaki tare da biyan kuɗi a reception ɗin. Aka ba su key suka nufi ɗakin. Ganin yadda matashin gaye ke nunawa ya sa ita ma ta soma cire kayan jikinta, shi ma gayen ya cire t-shirt ɗin shi yana sunce bed ɗinsa ya nufi bayi da waya a hannun shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. To me ya je yi bayi kuma shi da ya je yin abun nan kuma me ya kai shi bayi? Eh, a littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudu, wanda ni naku Abubakar Sadiq Namujuwan nake karanto muku shi, wanda ya samu ɗaukan nauyi daga wata bayar Allah mai suna Maryam. Ita ce ta ɗauki nauyin labarin don a karanto muku labarin. Wayar da ke a hannunsa ya riƙe sosai ya soma dialing ɗin numban da ke dialing. Kira ɗaya biyu aka ɗauka. "Olori, shugaban, aiki zai fara. Kamar yadda aka tsara ɗin haka za a aiwatar ko kuwa?" Daga can ɓangaren ya ji an ce, "If possible, a yi aikin ma ya fi yadda ma na ce. Ina son idan na ganta in ga damuwa a saman fuskarta tun a duniya ta yi nadama zuwanta cikin duniya. Yayin da idan na ɗaura idanuwa na akan ta zan yi dariya a lokacin da nake kallon ta. Ok, an gama, Olori." Ya katse kiran ya kira wata namba wanda sai da ya ɗauki tsawon mintuna 10 suna tattaunawa sannan ya katse wayar. Ya yi fitsari ya sake fitowa. Zuwa lokacin tuni Onyema ta gama cire komai na jikinta, ta saura tsirara haihuwar uwarta, ta baje akan gado tare da matse kafafuwa da jikinta. Sanyin AC na ratsa ta. Wani irin feelings take ji yana kawowa ƙasanta da jikinta farmaki. Yana fitowa ta miƙe tsaye, jikinta na tsuma, ta sauko daga kan bed ɗin tana layi da karairaya irin nasu na gogaggun karuwai. Ta iso gare shi tana ƙare masa kallo tsaf cike da shauƙin. Jikinta na rawa ta ɗaura duka hannuwanta a kafaɗunsa tana sake ƙare masa kallo har tsawon saitin zuciyarsa, sannan ta rungumo shi a jikinta tare da haɗe bakinsu waje ɗaya, ta soma sucking ɗin bakinsa tana shashshe abin nan nashi. Shi ma biye mata kawai yana auna mata wasu tsomammun wasanni wanda ma ya sa jikinta har yake wajen raba shi da waɗanda ma ta kamo abun nan nashi kawai ta soma a sucking. Tana karkaɗa jiki sai da ta ɗauki mintuna 30 tana tsotsar masa wannan abun daga tsaye tana masa goyo ta kamo abun nan nashi cikin na rawa ta cikin ƙasanta. Shi kuma ya riƙo gashin attachment ɗinta ya riƙe gam, ɗayan hannunsa kan akan breast ɗinta yana musu mugu mugun damƙa don ta ji daɗi, amma ita ko a jikinta burinta kawai dai ya abun nan nata. Cike da zafin nama ya soma auna mata abubuwan, ihu take tana kururuwan daɗi. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana abun na tsaye sannan ya kwantar da ita a gado, ya zamo ta tayo ƙasa kaɗan ya sake danna mata yana mata mahaukacin abun nan, tana ihu tana "Fuck me, oh ah, fuck me, it is so sweet," and abin da Onye ta dinga faɗa kenan, shi kuma yana ci gaba da abun nan. Sai da ya ɗauki lokaci haka ya dinga juya ta yana abun nan nata ran shi style iri-iri, wani style ɗin ma ita ce ke masa. Wani irin mahaukacin abun nan ya rinka mata tun tana ƙoƙari da bashi haɗin kai har ma ta zo ta soma wuki. Jikinta ya mutu murus, babu wani ƙarfi da ya saura a jikinta. Zamewa ta dinga yi tana kaucewa jijiyarsa alaman ta gaji, amma ya ƙi barinta sai da ya gaji dan kanshi sannan ya barta. Kwance rashe rashe ta ware kafafunta daidai saitin AC, iska na shiga jikinta. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya, ta sha ɗan banzan azaba. Shi kuma ko kallonta bai sake bai shiga toilet ya soma sakarwa kanshi ruwa. Saukar ruwan da ta ji ne ya sa ta gane wanka yake. Sauri sauri ya yi wanka ya fito ya soma mai da kayan jikinsa. Sanya kayansa ke da wuya ta ji an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi wanda ya sa Onye miƙewa zaune a firgice tana zare idanuwa.
Ganin wasu murɗa-murɗan mazaje wanda da ganin su ma irin majiya ƙarfin nan ne masu ɗaukar weight. Sun bi layi kusan su 10 suna ƙoƙarin antayowa cikin ɗakin one by one. Har suka gama shigowa, na ƙarshen ya maida ƙofar garam ya kulle tare da danna key. Suka jeru a gabanta suna kallon ta, kowannensu na lashe lips ɗinsa. Kallo ɗaya ta yi musu ta sake firgicewa, cikin ta ya ɗuri ruwa, ta soma rawar jiki tare da kallon gayen farko wanda shine ya kawo ta ɗakin. Girarsa ya ɗan ɗage mata yana murmushin mugunta tare da nuna mata wa'annan mutane da ke tsaye a gabanta da yatsan hannunsa. Duk mutanen nan gurinki suka zo, hope zaki iya da su ma. Gabanta ne ba da ras ras ya shiga faɗuwa sana ta gama jin abin da ya ce. Wani irin juyi ta yi ta diro daga gadon, sai ga ta durƙushe a gabansa ta ƙanƙame kafafuwansa tana roƙonsa cikin muryar kuka. "Biko, Biko, ka yi haƙuri idan na taɓa maka wani laifi ne, don Allah ka zaɓi ka hukunta ni ta wannan hanyar, na roƙe ka. I know I am prostitute, but ba zan iya da su duka ba, wallahi sun fi ƙarfina. Don Allah ka yi haƙuri ka min kowane irin horo ne, amma ban da wannan." Miƙewa ya tsaye tare da zube hannuwansa duka cikin aljihu rigarsa ya ce, "Kar ki damu, ai sai an gwada za a sani." Yana gama magana ya juya yana fuskantar wa'innan mutane ƙatti-ƙatti. Gayu, ku afka mata kawai, babu wani sassauci, komai ya riga da ya kammala. Kamar wata iska sai ga ta durƙushe a gaban ta, hawaye da idanuwan. "Dan Allah, dan Annabi, kar ka bari da su kashe ni, wayyo za su kashe ni, kar ka yadda ka tafi ka bar ni a nan gurin. Kai kaɗai da kai sex da ni ma yanzu na ji babu daɗi, yaya zan?" Shure ta yi da ƙafarsa ɗaya sannan muryarsa a tsawace ce, "Wai me kuke jira ne? Kun san fa ba mu da isasshen lokaci." "Okay boss, yanzu kawai za mu wakana." Wanka wanda aka kira da boss ya fita ya bar su yana gyaran kulan rigarsa. Take ɗaya daga cikinsu ya ɗauke ta da hannu biyu ya maka ta kan gado, ji kake tim. Ta miƙe tana zare idanuwa tare da neman ɗauki, ta ji an kwasa mata mari pas. Mutum biyu suka ƙaraso kusa suka fara cire wutar shegen sha'awarsu, da kauri kauri suka soma ɗaure ta da ƙafar gado tana ihu da kururuwa. Mataimaki take nema amma ba su bar ta ba. Daga ƙarshe ma suka rufe mata baki sannan suka soma dukanta da wayar wuta. Dukanta suke iya da iyakacin ƙarfinsu suna ƙarawa kamar suna san samu jaka, tana ta ihu. Tana kuka tana ihu tana neman taimako, amma ina. Mutum ɗaya ya soma having sex da ita, ya daɗe a kanta yana abin da nata kuma irin na mugunta ba don a ji daɗi ba, kawai dai yi yake yi. Sannan ya miƙe mai da belt ɗinsa tare da kai mata marin makauniyar fata. Ta saki wata muguwar razananniyar ƙara mara sauti tunda already muryarta ta riga da ma ta dashe, babu mai jinta. Take hannunta da bakinta ya soma fitar da jini, kuka take wiwi tana ba su haƙuri. Wani ma ya sake ƙarasowa ya afka mata, shi ma kusan awa ɗaya yayi akan ta yana abun nan nata. Banda raɗaɗi da azaba babu abun da yake ta dinga ji, tamkar ma ana zuba mata barkono ne ko menene, ta gagara ganewa. Haka shi ma ya dinga cin ta har sai da ya yi samawa da awa ɗaya akan ta ya miƙe cike da ƙarfin hali irin nata. Ta yunƙura tana kuka tana roƙonsu, "Ku bar ni haka, mutuwa zan yi, don Allah kar ku kashe ni. Duk abin da kuke so zan ba ku, na mallaki dukiya masu tarin yawa, zan mallaka muku su duka matsawar ma za ku bar ni. Kafin ki mutu sai kin yi nadamar rayuwarki da nadamar sana'ar karuwancin da kika zaɓa wa kanki sannan ki mutu." Ta sauko daga gadon tana tangaɗi, juyi na ɗibarta, tana kuka tana sake roƙonsu, "Kar ku kashe ni." Ɗaya daga cikinsu wanda ya kasance turn ɗinsa ne ya ɗauke ta da wani wawan mari ya sa jinta da ganinta suka ɗauke. Ta yi baya lu sai ga ta tim akan gado sharaf. Da ƙafar sai ware ƙafafuwanta ya sa hannuwa duka a cikin abin nan nata ya dinga caccaka mata fingers ɗinsa. Ji take kamar ana zarar ranta ne. Wannan shine karo na farko da ta ji ta tsani rayuwar sex a rayuwarta. Ta gwammaci mutuwa da wannan rayuwa da ta zaɓa wa kanta. Yadda yake kwakularta da yatsunsa ya sa ta dinga jijjiga tana zabura, kafin ka ce mai numfashinta ya ɗauke. Ta daina motsi sai da ya jagwalgwala ta sarransa sannan ya afka mata. Haka suka dinga mata abubuwa one by one, kowanne da salon yadda yake mata izaya da azaba. Cike da wannan azabar ta farfaɗo daga suman wucin gadi da ta yi, tun tana motsi har ma ba ta iya koda motsawa na ɗan yatsanta. Ta dawo tamkar ma macijiya, jini ne ya ɓalɓalle mata a jikinta lokacin da ta na ƙarshe yake ƙoƙarin yi mata abin, duk da haka ba su tausaya mata ba suka bar ta. A hankali bakinta ke motsi, What did I do to you? What did I do to you?"
Haka kawai take iya furtawa a hankali har ta zo bakin ta ya rufe, sai idanuwa waje. Bayan sun gama jagwalgwala ta ne suka ɗauke ta suka yi bathroom da ita, suka kwantar da ita a bathtub, sannan suka bar ɗakin tare da kulle ta suka wuce. Sai da Onye ta yi kwana ɗaya da yini ɗaya sannan 'yan hotel suka yi noticing da mutum a cikin ɗakin, wanda cleaner ne ma ya soma ganin ta ya fito a guje yana ihu a taimake shi. Ko da aka zo ba ta numfashi. Tunaninsu ma ta mutu, hankalinsu ya mugun mugun tashi, an kashe musu mutum a hotel. Take maganar manaja ya kira mai hotel ɗin, shi kuma ya kira 'yan sanda, babu wanda ya taɓa ta har sai da police suka zo aka soma bincike. A hankali police suka shiga dudduba ko ina ɗakin, babu inda basu duba ba a ɗakin domin samun evidence ko wata alama waɗanda suka yi mata wannan aika-aika, amma babu. Don haka suka ba da umarni a duba kyamara CCTV kenan. Shi ma ko da aka duba ba a ga komai ba. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce waɗanda suka aikata wannan laifin ƙwararru ne, domin dai duk sun toshe hanyar da za a kama su. Don haka aka nufi hospital da Onye ranga-ranga, wanda ma sai lokacin ta motsa, kuma sai a lokacin ma suka san bata mutu ba, sai dai babu bakin magana, asali ma bata san ko su waye akan ta ba. Suna zuwa hospital aka nufi emergency da ita domin taimaka mata, wato a bata taimakon gaggawa. Sannan police suka soma bincikar jakarta da suka gani a hotel ɗin, shi suka shiga dubawa ko za su ga address ɗinta na kowane ko wani nata a nema. Wayarta suka duba tare da shiga dialing call. Numban da suka ga ta kira ta ƙarshe number AK ce, shi suka soma kira. Sun yi wa numban kira ya kusan sau 10 amma babu, ba ɗauka ba. Sannan suka ci gaba da neman wasu lambobi, da ƙarshe dai Samuel ne ya ɗauka. Yana gama sauraron bayanin police ya ce masa, "Okay, gashi nan zuwa." Zuwan da bai yi ba kenan ya share zancen ya ci gaba da ayyukan gabansa. Duk wanda aka kira a cikin waɗanda take mu'amala da su, da sun ji abin da ya faru da ita sai su waske su ce su za su zo, wasu ce ba su ma san ta ba. Don police suka ce mai hotel ɗin ne zai ɗauki nauyin koma meye na jinyarta, su kuma za su ci gaba da bincike har sai sanda asirin waɗanda suka aikata wannan aikin ya tono. Tsaye take a gaban dressing mirror tana shafa albarkatun ƙirjinta da hannunta ɗaya, tamkar yadda ta saba a duk sanda jarabarta ta motsa. Kan nonuwanta take zuwa one by one ɗaya tana lumshe idanuwa tana jin daɗi tana sauke idanuwanta. Ta yi saurin zarowa waje ganin yadda take babu komai sanye a jikinta daga ita sai tawul wanda iyakacinsa cinyanta. Gashi kuma ya riga da ya shiga ɗakin ba tare da ya nemi excuse ba, kuma bayan haka ma ya riga da ya gama ganin ta. Addu'a ta ɗaya, Allah ya sa bai ga abin da take aikatawa ba. Hakan ya sa ta yi saurin ƙanƙame jikinta guri guda kamar wata macijiya, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Har ya ƙarasa shigowa ciki ya ajiye abin da ke a hannunsa ya juya da niyyar ficewa daga ɗakin. Bata motsa ba. Tambayar da ya cillo mata ta sa saurin ɗagowa tana kallon bayansa, cikinta cike da matsanancin shauƙin so. Ina Iman take? Bata bashi amsa ba, haka zalika bata daina kallon sa ba. Ta wani gefen fuskar ta cike da farin cikin ganin ta a hakan da yayi babu kaya, sannan zuciyarta cike da tsoron Allah ya sa dai bai kama ta da abin da take aikatawa ba. Shirun da ya ji ta yi ne kuma ya tabbata ba wai tambayar nasa ba ne bata ji ba. Ya sa shi jin haushi, yayi tsaki ya haɗe da ficewa, ya banko ƙofar da ƙarfi yana jin haushinta da takaici a ran shi. Wai ya ce zan aurarwa kaina matsala, yarinya sai gidadanci, ban san sanda ma za ta waye ba. Sulalewa ƙasa ta yi tana lumshe idanuwanta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Bayan ya fita ne ta miƙe ta je ta yi wa ƙofar ki ta ci gaba da abin da take aikata kusan zamewa ma abin nan. Kai banza sha sha sha, kullum sai kiranta bagidajiya kake, ciki 12 ta zubar dozin. Iwuce iwuce da Umma Sa'ad ta ji kenan yasa ta yi firgigi ta dawo hayyacinta. Waige waige ta shiga yi da tunda ma take saboda yadda ta tsunduma a wata duniyar ta daban. Ta fita wajen gidan da sauri tana dube-dube. Samarin unguwar ne cike a gurin ana rabon wasu da ke dambacewa. Ta gode wa Allah yau ba da ɗiyarta ake yi ba, amma duk da haka dai sai da ta je ta ba da haƙuri sannan ta dawo cikin gida tare da shiga cikin ɗakinta. Hango su a can ta yi saman stool tana ƙoƙarin tufke gashin kanta. Ta sauke wani nan nauyin ajiyar zuciya tare da saurin ƙarasowa ta nufota domin dai hana ta fita, don ƙarshe faɗan zai zama nata. Matuƙar ta fita ta samu faɗan nan, wallahi ko ba nata ba ne sai ta siya. Hannunta ta riƙe tare da janyo ta suka koma can bakin bed suka zauna. Yawwa umma na, kin ga ma na kasa taje gashi na, don haka don Allah ki taimaka ki dan taje min, kin ji ummata? Dan murmushi umman sa ɗin ta ce, to dama ai ba abin da kika iya, kullum sai masifa da tashin hankali. Ko sautin mutane ji daga waje yanzu hankali na zai tashi, amma ke san babu abin da ya dame ki, rayuwarki kawai kike yi. Haba umma, me yasa ma kike yin haka kullum magana ɗaya? Ni fa so Na fa soma gajiya da maganan nan. Da zan ji, da me zan ji? Hmm? To me yasa yarinya ta? Dawowa ta cikin natsuwa ta daidai yake da cikar burina. Kawai da yake min abin da na sake idan zaki min mutane sai su ne suka shiga matsalar su ne, wannan kuma damuwar tasu ce. To ba zan ji ba, in ji cewar Umma. Kullum nake miki tsifa ma ta gagare ki, bare kuma tajar kai. Amma kin san me ma zan faɗa miki? Ta raunana muryar ta gurin cewa haka saboda ta san halin ɗiyar tata. Ita ma sa ganin yanayin da mahaifiyar tata ta yi magana a cikin serious, da sauri ta shiga girgiza mata kai alaman bata sani ba, har sai dai in ta sanar da ita. Yauwa autar ummanta, abin da nake so ki sani yanzu shine kin ga dai yanzu girma kike ƙara yi ko? Kuma kullum shekarunki na daɗa ja baya ko? To abin da nake so ke da shi shine komai zai haɗa ki da mutane, don Allah ba na son ki ƙara tankawa kowa, kin ji? Duk wanda ya shiga track ɗinki ki yi haƙuri ki bar mutum da Allah. Duk abu da suka danganci mara kyau ne, don Allah ki bar shi, ki riƙe maraicinki. Haka zalika ki riƙe talaucinki. Allah shi ya ƙaddara miki yin wannan rayuwar mai cike da ƙasƙanci wanda na san ba haka kika taso ba. Fata na shine ki yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai yaye miki, ya kawo rangwame a cikin lamuranmu. Ki fahimce ni, kin fahimce ni ai ko? Kai ta ɗaga mata jikinta a sanye kamar mazancin uwar ya shige ta, yayin da kwata-kwata ma bata ji nasihar ummanta ba ya shige ta ba kwata-kwata, sai ma wani abu da ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Har umman za ta ci gaba da magana sa ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Please umman Su'ad, ki min abin da na saka ki kawai don Allah, ƙawayena suna jira na. Sannan umman Su'ad, ina son yi miki wata tambaya a karo na ƙarshe. Me yasa da abba na ya mutu muka ci gaba da zama a wannan gidan? Kuma ma da damuwa da baƙin ciki suka miki yawa, me yasa ma ba mu tafi dangin ki ba ko na mahaifina ba?" Take uwar ta canza fuska, ranta ya soma ɓaci. Umma ta yi mata banza, ta soma tsefe mata gashin kanta ba tare da ta yi yunƙurin ce mata komai ba. Su'ad ta girgiza kai da yake tana kallon yanayin yadda uwar ta ta sauya fuska ta cikin mero. "Wai me yasa ma duk lokacin da zan miki wannan tambayar Umma ba na samun amsa daga gare ki? Me yasa Umma na ba za ki faɗa min ba?" Na sani kowane mutum yana tashi ne a tsakanin dangi biyu, dangin mahaifi da kuma dangin mahaifiya. To amma Umma, me yasa ni na kasance mai dangi ɗaya duk da su ma ba wani sanin su ne ba? Ko sau ɗaya baki taɓa gwada min dangina ba. Ina dangina Umma? Dan Allah Umma ki sanar da ni inda suke, ko ba a ƙasar nan suke ba. Wata rana idan Allah ya ƙaddara damuwata sai mu ziyarce su. Shiru Umma ta yi cikin 'yan mintuna da ya yi mata tambayar minti ɗaya, idanuwanta suka cika tab da ruwan hawaye. Ganin yanayin da ta shiga ya sa Sa'ad cewa hawaye har sun fara gangarowa, ta riƙo hannun umman nata cikin nata ta haɗa da nata. Ki yafe min mahaifiyata, ko kaɗan ba na son ganin abin da zai saka ki shiga yanayin damuwa. Gashi a dalilin tambayar da har kina shirin zubar min da hawayenki. Dan Allah ki yafe min idan ma har a dalilin tambayar da na miki ne, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Daga yau ban ƙara tambayar inda dangina da na mahaifina suke. In dai har kika ce haka, in ke kina son sanar da ni da kanki sai ki sanar da ni. Na haƙura da jin asalinki da na mahaifinki. In Allah ya yarda, na haƙura, na haƙura, daga yau zan ci gaba da rayuwata ba tare da tunanin ma ina da wasu dangi a duniya ba. Tana gama faɗar haka ta miƙe tsaye za ta bar kusa da Umma. Ai da sauri Umman ta riƙo hannunta ta dada ita tana mayar da kanta bisa cinyarta da ta tashi. Ki haƙuri yarinyata, babu komai a cikin sanin asalinki face damuwa da tashin hankali da saka zuciya shiga uku a asalinki. Asalinki yana tattare da tsagwaron tashin hankali wanda da ƙarshe zaki da na sanin jinsa. Duk muninsa zan so in ji Umma. Ina son sanin asalina, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, ki sanar da ni. Wace ce su Abdullahi? To. Wayar da ke hannunta ya riƙe sosai ya soma dialing ɗin namban da ke dialing, kira ɗaya biyu aka ɗauka. Olori, shugaban aiki fa zai fara. Kamar yadda aka tsara ɗin haka za a aiwatar koko. Kai, mun wuce nan. Yawwa, to. Sunana Salima Dawud Yusuf Uba na Madugu, kuma ni haifaffiyar ƙasar Kwatano ce. Kakana Late Alhaji Yusuf Uba na Madugu haifaffen Zugu ne da ke cikin ƙasar Kwatano, amma iyayensa asalin mutanen Maiduguri ne a ƙaramar hukumar Baga da ke Najeriya. Iyayensa da kakanninsa duk a nan Maiduguri aka haife su, su 'yan ƙabilan Kanuri ne. Kamar yadda kuka sani, 'yan ƙabilar Baga sun shahara a sana'ar kifi banda, Wanda aka fi sani da busasshen kifi, sana'a ce ta kawo iyayensa Kwatano har aka haife shi. Alhaji Yusuf Uba na Madugu shahararren ɗan kasuwa ne kuma sananne mai kuɗi ne wanda duniya ta san da zamansa, sannan babu wanda zai iya ƙiyasta tarin dukiyar da Allah ya bashi. Yana da mata guda uku, Hajiya Babba wacce ita ce uwar gidansa mai suna Salima, ita ma iyayenta asalin 'yan Maiduguri ne, amma ita yaren Shuwa Arab ce, wa'annan kyawawa farare mutanen nan da muke samun labarin kyawunsu ya shahara a faɗin duniya, wato a mazauna Borno cikin jihar Maiduguri, wato Kanurai, ai kai ba Kanurai ba ne, Shuwa. Wanda a ƙasar Najeriya an tabbatar da tsagwaron kyawunsu kuma an yarda. Zama ne ya kawo iyaye ta ƙasar Kwatano har Allah ya haɗa ta da Alhaji Yusuf a lokacin suna cikin ganiyar ƙuruciyarsu. Tana da ‘ya'ya 15, mata biyar, maza 10. Aisha ita ce babba, sai Fatima, Halima, Khadija, Hauwa. A mazan kuma Auwal, Sani, Salisu, Rabiu, Hamisu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Dawud, wanda shine auta a ɗakin. Sai matarsa ta biyu mai suna Saratu, wacce ita ce asalin yaren Kwatano ce, Agumawa ce masu sai da ɗanyen kifi. Tana da ‘ya'ya takwas duk mata, Hassana da Husaina, Ummu Salma, Hannatu, Ruqayya, Shafa'atu, Maryam, Zulaiha. Sai matarsa ta uku mai suna Harira, wacce ita kuma mutuniyar ƙasar Ghana ce, ‘yar asalin yaren Cambawa, tana da yara guda 10 ras duka mata, Hafsat, Amina, Mardiya, Janat, Hamida, Zakiya, Hajara, Bilkisu, Latifa, Kausar. Alhaji Yusuf Uba na Madugu ya mutu ya bar tarin dukiya da 'ya'ya da jikoki bila adadi. A cikin 'ya'yansa babu wanda bai mallaki dukiya mai tarin yawa ba daga mazan har matan. Sai dai 'yan ɗakin Hajiya Babba sun fi kowa samun dukiya da tarin gidaje da companies da gidaje mai kasancewar ita kaɗai ke da zunzurutun zama a ɗakinta. A maza a ɗakinta. A dalilin haka ya haddasa wa sauran matan shiga damuwa da baƙin ciki, ganin kusan akasi 100 na cikin dukiyar Alhaji Yusuf kashi 70 sun koma ɗakin Hajiya Babba. Tun daga wannan lokacin suka soma shiga da fita ganin sun sabauta mazan ɗakin Hajiya Babba ta kowane hali tare da raba su da dukiyar da suka gada ta kowane hali. Hajiya Harafi ta tafi Hajiya Saratu ta fi Hajiya Saratu ɗaukar zafi akan lamarin, don tuni ma ita har ta bazama cikin matsafan Cambawa ‘'yan uwanta, ta bazama cikin su kawai sai tsafe-tsafe ake da tanɗe-tanɗe. Duk a cikin ‘ya'ya mazan da Alhaji Yusuf Uba na Madugu ya mutu ya bari, babu wanda ya ɗauki sana'ar kasuwancinsa kamar mahaifina, wanda kusan shi ne ƙarami a cikinsu, duk sauran ma'aikatan gwamnati ne masu zaman kansu. Tun da Alhaji Yusuf Uba na Madugu ya mutu aka raba gado aka ba wa kowa haƙƙinsa, mahaifina Dawud ya dukufa gurin juya dukiyarsa, babu ƙasar da baya shiga akan neman kuɗi, ta hakan ne ma ya yi wa sauran 'yan uwansa zarra. A halin yanzu Dawud Yusuf Uba na Madugu ya zama shahararren ɗan kasuwa wanda ma da farko shi ma ma'aikacin gwamnati ne wanda a sanadiyar aiki ne ya koma cikin Cotonou da zama a babban birnin tarayyar ƙasar. A cikin aikin ne ma ya ɗan fara harkokin kasuwanci saboda shi bai dogara da arzikin mahaifinsa ba, shi dai a cewarsa mutum ya tsaya bisa kafafuwansa ya nemi na kansa ya fi arziki da kuma dacewa. A lokacin yana Farm Sec ma'aikatar ilimi a ƙasar tasu ta Cotonou, wanda daga baya ya soma bunƙasa harkar kasuwancinsa har ma ya kai ga rubuta ritaya da kanshi, wanda a zahirin gaskiya bai isa ritayan ba. Tun a farkon soma aikinsa ya soma soyayya da mahaifiyata Habiba, wanda a lokacin ne kuma ya soma suna da fice a ƙasashen duniya. Ita ma asalin Cotonou ce, ɗiyar ƙanwar Hajiya Babba ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya, auren zumunci aka yi musu da ita. Yanzu haka mahaifina yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasar Cotonou. Yanzu haka shine babba ɗan kwangilar gina gidaje ko manyan companies a Cotonou, sannan kuma shine minista a harkar kasuwanci na jihar Cotonou. Mu bakwai mahaifiyarmu ta haifa, maza shida sai ni kaɗai mace da Allah ya ba su. Yusuf wanda ya ci sunan kakanmu da Abdullahi Ibrahim, Nuhu Ismail Suleiman, sai ni Salima da na ci sunan kakata wato Hajiya Babba. Hajiya Habiba wacce muke cewa Mamma mace ce mai shegen kyan gaske, don ma a gurinta muka ɗan ɗauki tsantsar kyau da fari. Ni Salima Dawud Yusuf Uba na Madugu na kasance fara ce sol ko tabo ɗaya babu a jikina, sannan ni ce na tattara dukkanin wani kyawun mahaifiyata Da mahaifina har ma da kakata Hajiya Babba. Duk cikin 'ya'ya da jikokin marigayiya Yusuf Uba na Madugu babu wanda ya taka sawun kyawuna da farin jini na, saboda na kasance kyakkyawa ce ajin farko, ga gashin shuwa Arab da na ɗauka har ma tsakiyar bayana. Na kasance irin matan nan ne masu dirin gaske, kallo ɗaya za ka yi min ka ji ka shiga na shiga ranka. A nan cikin garin Kotono na yi primary school ɗina da secondary school na har zuwa matakin university nake. Ɓangaren Hajiya Saratu kuwa ta yi asirin, ta yi tsafin, ta shiga bokayen, ta shiga lungunan, ta shiga saƙon malaman tsubbun da bokai, duk babu nasara da bata san kawai dai biyun bakan baka ɗantan kawai ta dinga yi. Don Hajiya Babba a tsaye take akan lamarin 'ya'yanta, ba ta baccin dare, kullum tana tsaye a gaban ubangijinta tana neman gafara tare da nema wa 'ya'yanta tsari. Don haka ba don Saratu ta so ba ta haƙura ta watsar da komai, don dai ta san babu nasara. Ita dai Hajiya Harira kuwa kullum cikin bin bokaye take da malaman tsubbu take don ta min asiri, asiri kuma ya ƙi kama ko ɗaya daga cikin 'ya'yan Hajiya Babba bai kama ba. Shine wata ƙawarta ta yi mata kwatancen wani gawurtaccen boka da ke aiki akan dutse a tsakiyar ruwa. Yanzu haka ma zaune take a cikin ɗakinta, ta kasa tsaye ta kasa zaune, babu abin da take sai ƙulla mugunta, ƙudiri, kullum mugu mugun ƙudiri take sakawa a cikin zuciyarta domin ga alamun aikinta bai tasiri akan 'yan Hajiya Babba ba. Don haka ta sake wani ƙudirin gobe-goben nan za ta koma gun bokanta ta yi mishi bayani, har ma yanzu fa da sauran rina a kaba don babu abin da ya wakana. Domin dai bata ga wani aiki da ta na alaman ci gaba da suke samu a cikin rayuwarsu ba, duk da dai tsayin daren nan da haka Hajiya Harira ta yi shi ba tare da ta runtsa ko da idanuwanta ba, daga dai ta ƙulla wancan sai ta kwance wannan, haka take damuwanta dai ya aikinta zai yi ciwo. Aiko gari na wayewa ta ɗauki hanyar barin garin kamar zuwanta na farko da ta je gun bokanta, cike yake makil da mutane yana neman taimako, haka ya sanya ita ma ta bi layin ‘yan neman taimako ba shi yake nema ba. Haka ya sanya ita ma ta bi layin, sannan a hankali ta koma ta shiga, ya fita har aka zo kanta, durƙusawa take a gaban boka tana masa bayani kamar haka. Boka, wancan aikin da ya bai yi ba. Tun kafin ta gama faɗan hakan bokan ya daka mata tsawa ya ce, ke min shiru, ƙarya kike ki ce aiki na bai yi ba. Sai dai idan daga gare ki ne aka samu matsala, sha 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 mai jan kunnuwa kawai. Harira ta yi shiru tana zare masa idanuwa tamkar mujiya, muryar ta magana mai ɗauke da inda ma ta ce Allah ya huci ran boka, a yi min haƙuri, tuntuɓen harshe na yi. Ta ciro kuɗi masu yawan gaske daga gefen zaninta ta ce ga wannan boka, so nake a ninninka aiki da aka yi wa alin mazan ɗakin Salima. Burina a duniya bai wuce na ga sun koma sun tsiyace sun talauce sun koma bara akan titi ba. Boka ya katse ta, an gama, buƙatar ki za ta biya, kin gama. Kin ga wannan ƙullin yana ɗauke da gashin matacce, wata gawa kenan. Harira ta jinjina kanta alama ma tana tare da shi. Ki je ki nemi ruwan da ke gudana kamar teku, ko ki samu shekararriyar rijiya wacce ma ba a buɗe ta ba, ki jefa wannan ƙulli a ciki. Amma fa asirin ba duka ba zai zama lallai zai kama ba. Harira ta ce ta ji, ba damuwa. Godiya ta yi ta bar gurin. Tunda dai ita ko ba su kama su duka ba su kama ko da guda ne, guda kaɗan ne daga cikin. Bayan wasu satuttuka da zuwan Harira gurin boka, al'amura suka soma sauyawa, aka dakatar da mutum uku daga cikin 'ya'yan Hajiya Babba a aiki sanadiyar dukiya wasu daga cikinsu ta soma lalacewa. Mutane masu kima da daraja a idanuwan mutane amma yanzu suka dawo kamar wasu ƙananuwan yara don abubuwa suke babu abubuwan da suke kamar taɓaɓɓu. Su kuwa sauran komai ta umarce su suke ba tare da sanin mahaifiyarsu ba, sannan ba sa kauce umarninta, hatta ma dukiyarsu sun tattara sun mallaka mata. Wai a cewar su ta dinga kula musu da shi saboda tana da riƙon amana, ta fi mahaifiyarsu riƙon amana. Ku ji fa. Yayin da ita kuma babu abin da take da kuɗin sai bushasha da bushashewa. Abun kuma ya matuƙar yin yawa a kan ta Hajiya Babba, tsauri abun ya mata. Yanzu abun ya fara damunta yadda ma Harira take ƙoƙarin mallake mata 'ya'ya ta ƙarfi da yaji tare da nesanta ta da su. Ba ta jin daɗin mutum uku, ga mutum huɗu sun tare a gindinta suna faman bauta mata tana jin daɗinta. Yayin da ita ke tattare da baƙin ciki, hankalin Hajiya Babba ya matuƙar tashi domin ƙiri-ƙiri wasu daga cikin 'ya'yan nata suka soma talauci zanga-zanga. Gashi kuma a lokacin kowannensu na da iyali har da tarin 'ya'ya. Cikin haka Hajiya Babba ta sake dagewa da addu'a babu dare babu rana tare da raba wa manya-manyan malamai kuɗi akan su taya ta da addu'a, kuma aka ci gaba da sadaka da saukan Alƙur'ani mai girma. Dan kuma shine hanya da ya kamata 'yan Najeriya mu kama baki ɗayan mu ₦5, ₦10, ₦20 in ba za ki iya ba. Bari in faɗa miki, akwai ƙauyuka da dama da suke buƙatar taimako, almajirai da ma malamansu. In kuka ɗauko kuɗaɗen nan da kuke ci a gidanku kuka ba su abinci da shi, na rantse da Allah, Allah zai ji tausayin ku ya tausaya muku. Su ma dai malaman suka tara suke musu aiki, to kuma ku tara. Kuna da hanyoyi da yawa bayan ku da 'ya'yanku da jikokinku da za ku rinƙa yi a gida. Ku dinga girka abinci kamar azumi ko ba azumi ba, a fitar a roƙi Allah. Mu gani da mu da su, su waye za su yi nasara. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah Ubangiji ya dawo da zaman lafiya a tsakankaninmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya kawar da mugaye a tsakankaninmu. Allah ya tona asirin azzalumai masu cutar da al'umma.